Saboda haka ki daure, shine yasa aka ce in so samu ne ki keɓe wajen da za ki sallan ma, kar ma ki yi wani abin da zai shagaltar da ke. Shi yasa wancan karan muka ce babu wani kallon TV, ki sa TV a gabanki, saboda shi TV ba a zama a gangan wanda yake surutu ko mai bacci, domin maganarsa zai iya ɗauke miki hankali. Wanda ya nutsu da sallah yaushe har zai gane cewa me kika ce? A'a, na ji kina cewa kaza, wallahi a'a, ba fa kaza aka yi ba. To inda baki bakin nutsu a wajen su ba, zuciya fa ba biyu ba ne aka ba mu kowa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bai sanya zuciya ma wani mu ya zama ƙwaya biyu ba, ba wanda aka sa masa. In sallah sallah kawai, in kuma sauraron taɗi sauraron taɗi, har ma ka yi kiru kana cikin sallah da kunnenki, saboda kar wani labaran ya wuce ki. Wata ma kuma a waje ne fa ake taɗin, da yake sun ɗaga murya. To wanda suka ɗaga murya ma a cikin gida suka ɓata miki sallah, ballantana in kin sa TV a gabanki. Haba ƴar uwa, ai ki faɗi gaskiya kawai. Da haka to inda ake kallo shine inda za ki saka goshinki. Duk da wasu malamai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana yana sallah aka ga yayi taga-taga yayi baya, sai kuma aka ga ya sake ya dawo cikin, aka fantsama ya sake ya dawo cikin sahu. Ya ce yana sallah aka nuna masa wuta, sai aka kawo masa kamar hoton wuta, shi ne ya firgita shi, ya yi taga-taga ya yi baya. Su ma kuma sahabbai suka yi baya. Sai wasu malaman suke cewa kenan gabanka za ka kalla. To in gabanka za ka kalla, wannan hadisin kuma ya faɗa ne da kansa, don ba wai yana cikin sallah ya ambata ba. Wancan an faɗa an kawo masa kaman giftawan wuta ne, shi ya sa ya yi wannan tsoratan. Amma wannan kuma shi da kansa ya ce da'a basaraka maudu'i sujudika, sanya ganinka a gurin sujadanka, kar ma ka kalli wani guri, nan ɗin kawai inda za ka saka goshinka a nan ne kawai kake kallo. Kin ga ba zai baki daman ki riƙa waige-waige a cikin sallah ba, duk da ayyuka masu yawa a cikin sallah suna ɓata sallah, amma ɗan abin da aka yi shi by mistake, tunda imaninmu hawan hawa ne, ba za mu ce dama mun kai ba, amma wata rana za ka ga an kayi wuf, kana so ka ɗan kalla da gefen ido, waye ya kira ki a waya? Ko dama kina ta Allah Allah a kira ki, yadda kika shiga sallah sai Iblis ya sa a yi ta yi rannu, ita kuma wayar taki, kina Allah Allah ki ji waye ya kira ki. To in a gaban ki take kina hararan a'a wai, to in tun ai gara ki ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ki yanke sallan abinki da wannan abin da zaki a cikin sallan, domin dukansu a matsayinsu ɗaya ne. Kin riga kin ɓata sallanki saboda kin shagalci da wani abu bayan wanda da kike ciki. Ke kuma da aka ce ki kaɗa zuciyanki da abin da yake cikinta daga duniya da abin da yake ciki gaba ɗaya. Sai na gaba malam ya ce kuma ya zama in kin zo sujada, to ya zama kina miƙa a hannunki haka ake shimfiɗa su, wayannan su ne ake shimfiɗa su na haguna, su kuma na dama ana dunƙulewa ne. Idan aka dunƙule, sai malamai suka ce a yi a miƙe ta, ita sabbaba ɗin nan a miƙe ta, wayannan kuma ki shimfiɗa su akan abin nan ɗinki. Sai malam ya ce sai kuma tahrik, wannan motsi da yatsa a cikin sallah. Wasu malaman sun ce ana miƙe wannan sabbaban ne, ita kuma wayannan a shimfiɗa su, ko kuma a riƙa motsi da wannan sabbaban. Wasu ba miƙewa suka ce ba, shine na tahrik kenan.
Za ki riƙa yin haka, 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 kina alƙibla hagu na da dama, amma wasu haka suke yi. To amma ɗaya haka, haka, haka ake da bukatan ki. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lahiya ashaddu, wallahi ita tafi tsanani ma shaiɗan sama da dukan da baƙin ƙarfe. Saboda haka ‘yar uwa kenan, ko shi ma da kika sa ke hankalinki yana kansa. Wayanda suka ce kuma a miƙe sun ce ahad, kana kaɗaita Allah ne shi kaɗai. Amma wannan hadisin kuma ya ce motsi kaman kana sheƙa ma shi Iblis guduma ne, ta fi masa tsanani. Amma malam ya ce da yawa daga cikin masu sallah sukan shagaltu da wannan ɗin, su ma'ana su yi watsi da shi, ba su damu ba. Duka dai ana gaya mana me? Ana gaya mana ne saboda sallanmu, mu gyara sallanmu, mu inganta sallanmu, mu kuma ƙawata shi yadda in muka je lahira ba za mu samu matsala a gaban Allah ba. ‘Yar uwa, abubuwa na gaba da muke so mu ɗora shine akan shi wannan sallah da kika gani, tunda da ma shi wannan sallah da muka gani, ko in ce muke yi, abubuwa ne waɗanda ya dace dama mu karanta su a karance, mu gane su a ganance, kuma mu yi aiki da su a aikace. Kar mu yi sakaci kamar yadda nake ta tuna mana kullum, kuma kar mu yi wasa, saboda shi ne mafi girman abin da muka zo yi a cikin wannan duniya. Ke ba dukiya kike da shi ba, balle a ce kina ba da zakka. Ba dukiya kuma muke da shi ba, balle a ce za mu tafi aikin haji. Dama azumi ne, shi kuma azumi da muke yi wannan dama kowa da kowa ne. To shi ɗin ma in mun yi azumin mai kyau ne, ina ce tunda da yawa daga cikin azuminmu gulma ne yake tafiya da shi, ko mu ƙara azuminmu a kallon fina-finai, wai kai kana rage wuni. To wannan ɗin ma dai ai kaga ka rage ladan azumi ne wa kanka da yawa. Ba zikiri, babu salatin Annabi, ba komai, Wai ka ƙare wa kanka. To ji la ilaha illallah wanda shine kika fara faɗa. To da yawa daga cikin wayanda suka faɗi la ilaha illallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce dama ta ƙunshi ma'ana uku: ƙaulin bil amal, nudukin bil lisan, da kuma amalin jawari. Nawa ne muke aikin gaɓoɓi da su ɗin? Ita fa sallan dama ita ne muke ganin ta real, za a yi ta a aikace mu samu abin da muka samu a jikinta. To ita ɗin ma kuma muna watsi da ita, muna sakaci da ita. Da haka ‘yar uwa, ki yi ƙoƙari don girman Allah mu samu kowa ta tsira da abin da ta samu gwargwadon hali. Nan nake gani tun da lokaci an nuna min yayi. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon gyarawa ni da ku. Ni ma ban iya ba kuma ban sani ba, a yanzu ne nake ta ƙoƙarin abin da ya ɗan rage mana na sauran kwanaki mu yi ƙoƙari mu gyara shi. Allah idan ka riga ka yi, ka zo ka baddala, ka gyara mai kyau, duk waɗanda ka yi marasa kyau ɗin ma sai su dawo, Allah ya yafe maka kuma sun dawo kyawawa. Fatar mu Allah subhanahu wa ta'ala ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, kuma Ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala ya nufe mu da samun ikhlasi mai kyau da samun cikawa mai kyau yayin da namu ajalin ya cin mana. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahi al-azim li wa lakunna, inna Allaha ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullah.